Su su yi, amma ba wai ya yi ba ne shi a matsayin layyan shi.
Na'am.
Don haka babin su bai yi ɗaya ba.
Na'am.
Sannan abu na biyu, suka kalli abin akan cewa wancan aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an ma sa shi a babi guda ne da layya, to zai zamo aikin Annabi da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama in sun haɗu, zancen Annabi ne yake danna aikin shi.
Na'am.
Wannan malamai sun san wannan ka'ida, da ita suke aiki.
Na'am.
Wato idan aka samu sunna ƙauliya da sunna fi'iliya, to sunna ƙauliya ake bi.
Na'am.
Annabi ya ce kaza, sai ku kuma a ganin ku kuka ga a aikace ya saba ma kaza ɗin nan, to za ku yi aiki da abin da ya ce ne.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Na'am, tayyib.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, wane irin dabbobi ne aka umarci mu yi layya da su, kuma menene matsayin darajar su? Akwai bambanci ne a tsakanin dabbobin wajen lada da kuma darajar su?
Na'am, akwai dabbobi da aka umarce mu da yin layya da su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta.
Na'am.
Ɗaya daga cikin waɗannan duka wanda ya yanka da su ya yi daidai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama da kuma yadda za a yi da naman da sauransu. Amma bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya saboda ya fi fito mana fili insha Allah.
Na'am.
Bari mu kalli wato ƙa'ida na ita layyan, sai mu taho kan wannan ɗin insha Allahu ta'ala.
Na'am.
In Allah ya sa za ka yi layya da ɗaya daga cikin dabbobin da za mu ji, in Allah so ya yarda, to ana so ya zamo ka tsare waɗannan ƙa'ida.
Na'am.
Na farko dai, dole ne dabban da za a yanka ya zamo ta kai shekarun da aka ƙayyade mana su kai.
Na'am. Na'am.
Misali, idan ya zamo za ka yanka ɗaya daga cikin, wato za ka yanka za'an, ko wato mu ce za ka yanka tinkiya, za ka yanka tinkiya ko za ka yanka rago a wannan yankin, to kada ya zamo ya gaza abin da ya kai wata 6, kar ya gaza wata 6.
Na'am. Tinkiya, na'am. Rago, na'am. Na'am.
Ko akuya, kada ta zamo ta gaza shekara 1.
Na'am.
In kuma saniya ce, kar ta gaza shekara 2.
Na'am.
Hakanan in za ka yanka raƙumi, kar ya gaza kuma shekara 5. To wannan za a tsare ta wannan shekarunsu, za kuma a tsare ta gefen kuɓutansu daga wani aibi, ya zamo babu wani aibi tare da ɗaya daga cikinsu.
Na'am.
Saboda faɗin Annabi sallama, kuma a cikin wannan hadisin za mu ji daga baya, za mu ji nau'ikan dabbobin da aka ce mu yanka ɗin insha Allah.
Na'am.
Ya ce wato abubuwa huɗu ba sa wadatar da layya.
Na'am.
Dole dabba idan za ka yanka ta, ta zamo ta kuɓuta daga ɗayan waɗannan abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Na farko dai, dole ne ta kuɓuta daga aibi na ido bayyananne, wanda wannan dabban za ka ga wato fari, idonta ya yi fari, ba za ta iya gani ba ko wani abu kamar wannan, ko ganinta a lalace yake har ya bayyana, kowa ya gani zai gan shi a bayyane.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ba a yin layya da su.
Na'am.
Haka nan mara lafiya, dabba wacce take rashin lafiyanta ya bayyana, ba ta iya tafiya kila, ko ba ta iya zuwa kiwo tare da sauran uwanta, ko wani abu na annoba ya shafe ta, ko an batta mutuwa za ta yi, irin wannan ciwo da yake a bayyane, shi ma ba a yin layya da irin wannan dabba.
Na'am. Na'am.
Haka nan dabban da yake kafafunta ba ɓargo, duk ta bi ta tsotse haka, ba ta ƙwari, ƙila ko ka ɗaga ta ba ta iya tsayuwa, sai dai ta zauna, saboda ɓargon ya yi rauni, shi ma wannan ba a yin layya da irin waɗannan dabbobi.
Na'am. Na'am.
Idan aka tsare waɗannan, za kuma a kula da gefen da yake na wani sharaɗi har ila yau, shine a yanka wannan dabba a lokacin da shari'a ta ƙayyade mana.
Na'am.
Kar ya zamo an yanka ta kafin lokaci ko kuma bayan waɗannan kwanaki da aka ƙayyade mana, wato kwanaki na ayyamu tashrik sun wuce sannan mutum ya yanka, ko kuma kafin liman ya sallah ya yi huɗuba ya zubo ya yanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To waɗannan duka suna shafan niyyan shi ko suna shafan layyan shi, saboda kasancewan ya karya wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idoji.
Na'am. Na'am.
To kaga za a yi layya da raƙumi, za ka iya yi da raƙumi.
Na'am.
Sannan za ka iya yin layya da saniya.
Na'am.
Sannan za kuma ka iya yin layya da rago ko akuya.
Na'am. Na'am.
Waɗannan duka su ne dabbobi waɗanda za ka iya yin layya da su.
Na'am.
To shi ma ga mai yin layyan yana da waɗansu ƙa'idoji wanda yake zai kula da su.
Na'am.
Cewa ga shi ya yi layya, alhamdulillah, Allah ya hore mai abin layya ya yi. Ana so ya yanka da kanshi in zai yiwu ya yanka wannan dabba da kanshi.
Na'am. Na'am.
In kuma ba zai yiwu ba ko ya wakilta wani, to duka babu laifi, wakilcin ya yi insha Allah.
Na'am.
Sannan kuma ana so naman, malamai kan ce yana da kyau ya zamo ya raba shi uku, ya ci wani yanki, ya yi sadaka da wani yanki, sannan ya kyauta da wani yanki.
Na'am.
Ana son ya zamo an yalwata ma sauran 'yan uwa musulmi su ma wani abu da za su yi sallah da shi kenan.
Na'am. To Allah shi gafarta malam, a cikin waɗannan dabbobi da aka umarci mu layya da su, akwai bambanci ne wajen daraja ko wajen lada tsakanin dabbobi?
Na'am. Daraja da lada, malamai sukan ce eh, cewa ta gefen kallon ladan mutane da dama da za su iya fa'idantuwa da shi, ko suka ce ka yanka raƙumi, saniya, rago, haka nan suka taho.
Na'am. Na'am.
Duka gwargwadon abin da Allah ya baka iko ciki, wato babu takallufi a cikin shari'a, gwargwadon abin da Allah ya baka iko ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ta gurin daraja malamai sun yi bayanin falalansu ta sama sannan ya sauko ƙasa.
Na'am.
Na'am.
Wato girma ake dubawa a nan ko kuwa?
A ba wai girma ba, sun yi bayani ta fa'idan da jama'a za su iya samu ta wannan naman da za a yanka a raba, kamar misali a yaƙi na wannan lokacin Hudaybiya, suka ce sun yanka, Annabi sallallahu ya sanya mutum bakwai a kowane raƙumi.
Na'am. Na'am.
Mutum bakwai haka yake sa su ga kowane raƙumi, sai a yanka da niyya, duka su sanya niyyansu a ciki kuma a yi musu yanka da wannan duka su shiga.
Na'am. Na'am.
Don haka ta kasancewa suna iya samun lada a yi musharaka ciki, ta yi wannan shine hikiman, Allahu alam.
Na'am. Na'am. To Allah shi gafarta malam, an yanka waɗannan layya, me ya kamata mutum ya yi da nama? Mutum ya kasa biyu ne ko kuwa 1/3 ake so ya sadakar, wanne ne ya fi?
Mun yi kwatankwacin wannan bayanin ɗazu cewa malamai sun so ya zamo, suka ce yustahabbu ne, wato ka sama, wato ka raba naman ka gida uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
1/3 ya zamo domin ci, sannan 1/3 domin kyauta, sannan 1/3 kuma domin ka bayar sadaka ga waɗanda suke mabukata.
Na'am.
Ibn Mas'udin ne da Abdullahi bin Umar suka ba da irin wannan fatawa wanda malamai suka ƙarfafa, suka ce to mustahabi ne ya zamo an yi haka din.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To Allah shi gafarta malam, wanda Allah bai bashi iko ya yi wannan layya ba, wani lokacin akan sami ɗan matsala da musamman iyalai na kokawa ko kuma har ya kai ga wani ɗan tashin tashina a tsakanin iyalai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wane jan hankali za ka yi da kuma jin cewa gashi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yankawa wanda ma bai yi ba?
Na'am. Wato sha'anin ibada shi ana so ya zamo tauƙifi ne, yanayin yadda shari'a ta koyar mu tsaya a nan.
Na'am.
Amma sha'anin abin da yake kuma na mu'amala da sauransu na yalwata ma iyali, to kowanne gwargwadon ƙarfin shi ne.
Na'am.
Idan mai gida yana da iko ya yalwata da nama da waɗansu abubuwa na farin ciki, to abin so ne a wannan rana ya zama kowane musulmi yana cikin farin ciki, sai a yalwata da wannan.
Na'am.
Amma idan ba shi da iko, to ba a son takallufi, ka kallafa ma kanka abin da baka iyawa.
Na'am.
Ana so nan ka haƙura sai ka yi musu abin da kake da shi, su kuma iyali ya zamo suna taimaka ma mai gida ne wurin ɗa'a, kar ya zamo sun sa shi cikin damuwa ko cikin wani hali ko ƙunci, ko ya shiga cikin neman abin da bai da shi da cin basussukan da bai da ikon biya.
Na'am. Na'am.
To wannan an hana. Har layyan ma aka ce idan bashi da za ka ci ka tabbatar kana da shi kamar albashi ne zai taho.
Na'am.
Sheikh bin Baz rahimahullah ya ce da sauran malamai ma da dama suka ce nan za ka iya cin bashi ba matsala.
Na'am.
Idan har ka san akwai kuɗi da za su zo, to sai ka karɓi bashi domin in sun zo ka toshe wancan.
Na'am. Na'am.
Amma idan babu su, Baka san ta ina za ka je ka nemo ba, ka je ka nemo ka ci bashi. To ba a son irin wannan ibada. Ana son ibadan da mutum zai yi ne da daɗin rai, babu wahala, ba takura. To ya zamo mun yi ta'awuni alal birri wat taqwa, wato iyali su taimaka, kai ma ka taimaka, duk kowa yana ƙoƙari ya faranta ma kowa rai. Kada mata ta tilasta ma miji ta ko ta halin kaka sai ya kawo, saboda makwabta su suna da shi ko wani abu irin wannan. Yana da kyau ya zama musulmi sun rayu ne akan fahimta. Wannan ranaku ne wanda ke takaitattu, za su zo su wuce. In Allah ya so zai ba shi iko nan gaba ya zamo ba ma layyan shi ba, har ya ma waɗansu ma, ya ba waɗansu. Dan ya halatta ko mamaci ma ana iya yi mai layya. In ya bar wasiya ma ana iya mai, in ma bai bar wasiya ba, kai ne ka ga daman ka yi mishi, kana iya yi mishi. Misali, uba ya rasu, kana so ya zamo ka yi mai wannan aiki ya samu lada, to insha Allah wannan babu laifi, kana iya mishi kuma lada zai je gare shi da izinin Allah.
Na'am, to Allah shiga bata malam, a ƙarshe, a cikin wannan dabba ta layya in an yanka ta, akwai wasu sukan sai da wani abu daga ciki, ko fata ko wani abu. Shin ya halatta a sai da wani abu daga ciki ko kuwa yake a shari'ar musulunci?
A bai halatta ba a siyar, saboda ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ba'a jalda adhiyatahu, wanda ya siyar da wani fata na wato abin layyan shi, fala adhiyata lahu, ba shi ma da layya. Wannan hadisi ne hasan, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Jami. Wato an hana mu mu siyar. Wannan kalma ce na zafafawa gare mu cewa ko tsoratar da mu kada mu siyar da komai ko mu biya shi mahauci, yawwa, da fata ko wani abu. A'a, ka ba da kyauta ko sadaka ko kai ka yi amfani da shi, ɗayan waɗannan. Amma siyarwa, ba a siyar da wani yanki na layya.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, a shirin jawabi kan layya kenan muka saurara tare da Malam Kabir Lawal Garba, shugaban makarantar Almadina Islamic Academy da ke nan cikin garin Kaduna. Allah shi gafarta malam, ganin cewa lokaci ya karato mana, nan za mu daƙile akalar shirin. A madadin hukumar gidan Radio Freedom Kaduna da masu sauraro, malam, muna yi maka godiya da kasancewa a cikin wannan shiri.
Madalla, saka da alkhairi.
To masu sauraro, muna fatan Allah ya sake sada mu a wata shekara, Allah ya maimaita mana wannan sallah ta babbar sallah, a kuma sa a kammala bukukuwan sallah lafiya. Ni Abubakar Garba Bala da na shirya shirin na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.